Abin da aka aike shi kuma na biyu, wato Annabi Idris shine ke kiran mutane wato cewa a yi azumi. Yana kiran mutane lokacin, wato yana tsawo, yana shajja mutane cewa a yi azumi, a yi azumi, a yi azumi. To yanzu bari muku tambaya: a cikin ibada babu ibada wanda take da sauƙi kuma take da falala kuma take da aminci kamar azumi. Bari buga muku misali. Azumi, ku ji ni da basira, bari ku ji, duk ku ji abin da na faɗa. Duk sauran ibada, babu ibada wanda yake da sauƙi kamar azumi, da sallah, da aikin haji, da zakka, da kaza. Babu ibada wanda ya fi sauƙi kamar mai azumi. Ga misali, azumi, ko kai talaka ko kai mai kuɗi, in dai kana da lafiya, kana da hankali, azumi kawai za ka yi. Amma idan aka ce maka ibada ne na yin sallah, sai ka sallah rikita, abubuwan da yake ciki da yawa ne. Sai an zo, sai ka yi tsarki, sai ka zo ka yi alwala. Bayan ka yi alwala akwai karatun tahiya. Bayan tahiyan ma akwai yadda ake dagowa, akwai jalsatul israha, akwai al'ajanu, akwai kuma ainihin wato tahiya, akwai duk wannan, ga kabarori da zaka yi, akwai kabli, akwai ba'adi, sa'annan akwai abun nan bina'il qaba'i. Wannan sallah maganganu da yake ciki, sai ka cika sharaɗin kafin a baka lada. Amma azumi ko yau kawai ba wahala. Azumi kawai ko yau ka musulunta kawai shikenan, ka rufe bakinka. Ko rufe baki ba sai ka yi karatu ba. Ko ka daina gulma, sai ka yi karatu? Ka daina caca, sai ka yi karatu? A'a, kawai kawai sai ka daina ne kawai cikin zuciyarka. Babu ibada mai sauƙi sai dai yin kin cin abinci kawai da Allah yake so ya ga zuciyarka ka yi. Amma sallah dokokinta sai ka cika dokokin. Dalilin da ya sa azumi tana da fa'idodi da yawa, ko mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana yin azumi, wato yana ƙara sa ka tawadi'u, kanka zai zama, wato za ka zama very gentle, kuma za ka zama very cool za a ganka. Saboda mai azumi ba su yana walwala, yana bobo, yana wani abubuwa, ko ƙarfin yunwa ma zai sa shi zai zama shuru hakan nan, zai zama shuru. Mutum ya gan shi, yaya kai shuru ne, garin ne ko jikin? Sai ce wallahi yunwa. Kuma kai da kanka ma idan mutum ya shigo waje, in ka ga mata ta matsa maka da hamma, ka san wata matan ha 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 kukan jaki. To ka yi shirun azumi lada ne, shiru da za ka yi lada ne, hamma wannan in kai a cikin Ramadana lada ne, bacci wannan in ka yi lada za a baka. Wannan sai addinin Musulunci. Idan kai hamma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko wajen Ramadana lada ake rubuta maka. Kai tunani kuma belle cikin Ramadana kai hamma ka ce a'udhu billahi, to lada za a rubuta maka. Sa'an nan kai bacci, lada za a rubuta maka. Sa'an nan kai aiki, lada za a rubuta maka. Kika ɗauko abinci kika shirya ma mai gida, lada za a rubuta miki. Kika shirya kunu, lada. Kika shirya alale, lada. Kika shirya kosai, lada. Kika shirya dan wake, lada. Kika shirya fruit, lada. Kika shirya shayi, lada. Duk abin da kika yi a cikin Ramadana lada ne. Wajen Ramadana mata ba ku sani ba, a cikin addinin Musulunci yanzu gauro a addinin Musulunci, gauro in ya kwana sallah, ya wuni sallah, ya kwana sallah, to wanda bai da mata idan ya zo kawai ya cefe nema matansa, ya fi shi lada. Gauro kuma ya kwana sallah, eh, ka kwana sallah gauro. Amma mai mata daga ya je ya soyo cefene, ya je ya soyo, ya cika shi a nylon bag ya kawo, ya fi ka duk dare da kai kana kwana kana sallah, kana alhamdulillah, kana ta duk wannan tajawidi, kana wani zazzare ido, duk wani karatun da kake yi goro, mai mata in ya ciko leda ba wani aya ba komai ya kawo kawai, sai a bashi lada ya fi naka.